Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, sunana Bashar Baban Gumel. Kamar yadda Hausawa kan ce, duniya juyi juyi, duniya rawar 'yan mata ta gaba ta koma baya. 'Yan uwa al'umman Najeriya, musamman ma masu riƙe da mukaman siyasa na wannan lokaci da ma waɗanda za su zo a nan gaba. Ga wani ɗan gajeren misali akan gwamnoni 19 na jamhuriya ta biyu, wato zamanin tsohon shugaban ƙasa marigayi Alhaji Shehu Shagari, da fatan Allah ya ji kansa da gafara, waɗanda suka yi zamani tun daga shekarar 1979 zuwa 1983, wato shekaru 44 da suka gabata. Wannan misali wani kyakkyawan abin nazari ne ga dukkanin wani mai riƙe da mukamin siyasa na yanzu da ma sauran yara masu zuwa a nan gaba, cewa babu wani mukami ko wani mataki kowane iri da zai zamanto na dindindin a rayuwa. Don haka akwai buƙatar yin nazari wajen kyautata mu'amala da mabiya, wato talakawan ƙasa, da ma abokan adawar siyasa, domin ba a san yanayi ko gurin da za a sake haɗewa ba. Bugu da ƙari, ko ba mutuwa akwai tsufa, akwai ritaya wata rana. Waɗannan gwamnoni 19 da suka yi zamani suka taka rawa a fagen siyasar jamhuriya ta biyu su ne kamar haka. Marigayi Abdulkadir Balarabe Musa, tsohon gwamnan jihar Kaduna. Marigayi Abubakar Barde, tsohon gwamnan tsohuwar jihar Gongola. Marigayi Abubakar Rimi, tsohon gwamnan jihar Kano. Marigayi Abubakar Tatari Ali, tsohon gwamnan jihar Bauchi. Marigayi Adamu Atta, tsohon gwamnan jihar Kwara. Marigayi Ambrose Alli, tsohon gwamnan jihar Bendel. Marigayi Apa Aku, tsohon gwamnan jihar Benue. Marigayi Bola Ige, tsohon gwamnan jihar Oyo. Marigayi Bisi Onabanjo, tsohon gwamnan jihar Ogun. Marigayi Clement Isong, tsohon gwamnan jihar Cross River. Marigayi Lateef Jakande, tsohon gwamnan jihar Lagos. Marigayi Melford Okilo, tsohon gwamnan jihar Rivers. Marigayi Michael Ajasin, tsohon gwamnan jihar Ondo. Marigayi Muhammadu Goni, tsohon gwamnan jihar Borno. Marigayi Sam Mbakwe, tsohon gwamnan jihar Imo. Marigayi Alhaji Shehu Kangiwa, tsohon gwamnan jihar Sokoto. Marigayi Chief Solomon Lar, tsohon gwamnan jihar Plateau. Sai kuma Alhaji Muhammad Awal Ibrahim CON, tsohon gwamnan jihar Niger, Sarkin Zazzau Suleja, da Mr. Jim Nwobodo, tsohon gwamnan jihar Enugu, waɗanda su kaɗai ne suke raye a yanzu, amma kuma waɗansu ne gwamnonin jihohinsu a yanzu. Wani abin lura shine a cikin dukkanin waɗannan gwamnoni 19 na jamhuriya ta biyu, guda biyun nan ne kaɗai da suka rage suka san yanayin da harkokin siyasar ƙasar nan yake ciki a halin yanzu. Amma sauran marigayen gwamnonin 17 ba su san duk wani abin da ƙasar nan take ciki ba tun daga ranakun da suka koma ga Ubangiji. To, da wannan nake cewa wannan mataki da suke cikinsa, dukkaninmu da muke raye a yanzu mu ma za mu bi ta kansa wata rana. Don haka ina fata wannan ɗan gajeren misali zai sanya nazari a zukatan dukkaninmu, musamman masu riƙe da mukaman siyasa da masu sauran yara masu tasowa a nan gaba waɗanda za su gaji harkokin siyasa da mulki a ƙasarmu Najeriya. Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali ke ganewa.